Ne. Da haka in baka bincike ba za a gane ba bai ji hadisin da gurin malamin ba, tunda shi ma malamin shi ne. Misali yadda za a gane, kamar yanzu karatun da muke yi a nan, mutum ya zama yana zuwa, to sai wata rana ya zama bai zo ba. Da haka aka yi karatu baya nan. Sai da aka gama karatu sai ya samu ɗaya daga cikin abokan shi masu zuwa karatu, sai ya ce, "Me aka karanta jiya?" Sai ya gaya mai abin da aka karanta. A ka'idar ilimi, in zai ba da wannan ilimi, musamman hadisi, ya tashi faɗar yadda ya ji hadisin, zai faɗi wannan abokin nashi, sannan ya zo kaina, duk da ni ma ɗin na karantar da shi. To idan tajlisi in ya tashi sai cire sunan abokin, kullum sai ya tafi kaina ya ce, "Malam wane ya ce mu." Kaga mai binciken ya zo ba zai iya gane ya sarayar da wani mutum da ai zai ga cewa ai ni ɗan malamin shi ne, yana zuwa guri na karatu, so dan ya ce na faɗi kaza, za a ce ai ya ji. To amma masu bin kwakwafi su kuma suna bin kwakwafi, sai su gano cewa wannan karatun fa baya na akai, wane ne ya gaya mai. To shi kuma mai koyan ambaci wannan sai ya tsallake wannan. Shi ake kira tajlis a gurin malaman hadisi. Wannan idan rawi yana irin wannan, in rawi yana irin wannan, to duk riwayar da zai kawo, in bai kawo lafazin haddasana ba ko akhbarana, ya kawo lafazin da zai nuna zahiri cewa ji yayi daga malamin. In ya kawo lafazin da zai iya ɗaukan ji yayi ba ji yayi ba, to ba za a karɓa ba. Abinda malamai suke kira an ana. An ana shine ya amfani da an. Shi lafazin an a gurin malaman hadisi yana iya yiwa kaji, yana yiwa kuma baka ji ba. An tana iya ɗaukan kaji ko baka ji ba. Shi yasa yanzu kowa a cikin mu zai iya ce an Abi Huraira, ba wanda zai ce ƙarya kake yi. Amma yanzu duk wanda a cikin yanzu ya ce haddasana Abu Huraira, ce ai na Abu Huraira ya ganka ya baka hadisi. Labazin haddasana baya ɗaukan wata ma'ana sai face abin da ka ji a gurin malami kai da shi. Amma labazin an yana iya ɗaukan kaji, yana iya ɗauka baka ji ba. Da haka in ka ce an a cikin abin da baka ji ba, baka yi ƙarya ba. To mai yin tadlisi ba zai amfani da haddasana ba, sai amfani da an. To in aka gano malami yana yin haka, to duk riwayar da zai ka, in bai ce haddasana ba, to za a yi mata alama cewa wannan ruwa sai an bibiya ya ji daga wannan ɗin ko bai ji ba, saboda yana yin tadlisi. To wannan tadlisin kala kala ne, kuma dalilan da sukan sa a yi shi daban-daban, duk yana nan cikin babin mustalah na hadisi, malamai suna bayani. To shi Walid ibn Muslim yana yin tadlisi. To a nan kuma in mun kalli sanadin da muka karanta yanzu na hadisin, za mu ga da an aka yi amfani. Za mu ga idan mun koma sanadin, za ga abin da yake a ciki, haddasana al-Walid ibn Muslim, wanda shine mai mudallis din, sai ce anil Walid. Da ya ce haddasana al-Walid, za mu ce to ya ji. Amma tun da ya kawo an, zai iya waji, zai iya bai ji ba. To wannan illa ce a hanyar.